Kai, alhamdulillah. Ai.
To ni ban gane ba ne, na ga kana sa takalmi, ina za ka je?
Au. Ɗan fita zan yi mana.
A'a, wani irin fita kuma? Ba sai an yi sati ake fita ba kuma. Yanzu yanzun nan kuma daga yin aure jiya kuma yau sai ka fita.
Kin ga ba fa irin fitar da kike nufi nake nufi ba. Kin ga kawai zan ɗan je majalisa ne haka in ɗan gaisa da mutane, kar a ce na yi amarya na yi bulun buƙui. Kuma kin ga akwai mutane da suka ɗan yi ƴar ɗawainiya ɗan sha'anin bikin nan, su ma ɗan zaga in ɗan musu godiya ko sa ji daɗi.
Ba dun ba dun ba ni kam ma ai san ɗauko gyale na, ba san ɗauko gyale na mu je tare ba.
A kul karan ƙara ji. Ni yanzu mahaukacin ina ne zan ɗauke ki in fita da ke? Ai ina yadda na adana ki a gida ki zaman ki, ni ma ba daɗewa zan ba, yanzun nan da na je na ɗan yi uzuri dawowa zan ko?
To shi kenan, a da lafiya.
Kuma ko ba komai kin ga ya kamata dama in ɗan fita ɗin ɗan samo mana cefane tunda kin ga ba mu da wani abu a gidan.
Haka ne.
Yanzu yau yadda na ɗan tashi da safe na ga an ɗan min ƴan liyafan nan, ai kin ga na ji daɗi. Eh, shi na har komaɗata ta fara tashi. Yawwa, kin gani ma sai in ɗan yo cefane na musamman wanda za a zo a ci gaba da ɗan cin amarci ko?
Haka ne. Ka kula min da kanka.
Sai na dawo ko? Insha Allah.
A da lafiya.
Sai na dawo.
Bari in ɗan abin.
Mamala, ai ca na yau ina fitowa nan zan fara zuwa in zube maka godiya.
To, masha Allah.
Haba, ai ni ka sallame ni.
Allah.
Ai yanzu na san na yi aure.
Alhamdulillah.
Haba, ai Talatu, Talatu ta san darajar miji.
Eh. To.
Ai na gaya maka jiya bayan an kai ni.
Eh.
Haba malam. Daren jiyan nan sir sai da safen nan ba na samu ɗan rintsa.
Kuna hira.
Haba. Ba ai shi yasa kaga ban ma fito da wuri ba.
Eh.
Wallahi tallahi. Kuma wani abun burgewa.
Allah mai iko. Mm.
Kafin in tashi na ɗan koma baccin na ƙailula.
Mm.
Talatu tashi girki ya kai kala biyar.
Ye?
Ƙwarai kuwa.
Ba da ko sisinka ba.
Haba, ai nan sai da na ƙat.
Masha Allah.
Wallahi.
Masha Allah.
Ai yanzu na auri 'yar arziki.
Allah mai iko.
Ai shi yasa na ce dole ba Bala in maka godiya.
Madalla.
Ai wato tarayyar mu ka nuna ƙauna.
Alhamdulillah.
Eh. Kuma wani abu da baka sani ba.
Na'am.
Da sassafe kan in fito sai ga sallamar baban waccan yarinya Furera.
Au. Dama na gaya ma.
Ai shawararka ta yi kyau. Yana fitowa na fito ina haɗa rai.
Kai kicin kicin.
Haba ina ƙafafa. Muka gaisa ya ce min ai labari ya ji an yi abin arziki, na ce ƙwarai kuwa. Shi ne ya zo ya barka.
Mm.
Sannan kuma ya gama dai 'yan zame-zamensa wai yaushe Furera za ta dawo ɗakinta.
Furerar.
Wai ba?
To da me ya bata ɗakin?
Haka na ce masa.
Mm.
Na ce ah to ai ni ban san abin da ya fidda ita ba bare in san abin da zai dawo da ita.
Mm.
Ya gama 'yan goce-gocensa na yi fumfurus na ce ni fa ba abin da na sani game da fitarta. Don haka yanzu dawowarta ma ban sani ba.
Mm. Kaga tun da Allah ya sa muka yi naka ɗin nan ta kai mana.
Eh. Mm.
To duk wanda ya zo min da matsalar matarsa ta fita babu gaira babu dalili, wallahi ta zan ƙara wata.
Mm. Sosai shawara ce.
Ai sai ba su nan suke sanin kana da daraja.
Wallahi.
Au. In dai ka abun nan, billahi lazi sai sun biyo ka.
Mm. Sosai sosai ga zahiri.
Kuma yanzun ma sai ya dawo.
Ha? Ai ko ya dawo ni ba dai a gidana ba. Yadda wannan ta zo na gane ta san kiman miji da darajar miji take adana ni. Haba, haba ruwana da Furera.
To yanzu in Allah ya taimake mu sai fa ka dawo.
Sosai.
Sai wannan komaɗa taka duk ta tashi.
A sosai kuwa.
Ai kwanciyar hankali ma wani abu ne.
Ai ni yadda na ga wannan ina jin nan gaba ma irin na kusa-kusan nan namu ƙyale su zam gara mu rinƙa tsallakawa can sun fi sanin kiman miji.
Can haka. Au.
Haba.
‘Yar matan nan idonka ya zurma, muƙamuƙi ya zurma, amma duka ba ta duba akan ta kake wahala.
Duk abin da na samu ita take cinyewa.
Da an raba kuɗin dillanci kai ka ce Furera. Da an raba kuɗi ka ce Furera.
Wallahi kai dai bari. Kai dai bari.
Wanda ni ma ana gani a jikina.
Lallai dai kam.
Billahi lazi.
Amma ni duk ta bi ta tsotse.
Kai mun daidai. Wallahi kai mun daidai. La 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 la.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amma alaikum salam. Ah, barka zuwa.
Eh, barka dai.
Barka dai.
Yawwa.
Ina lafiya?
Assalamu alaikum. An wuni lafiya?
Madalla. Na gajiya.
Ya gida?
Ya gari?
Ya aiki?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Madalla.
Yawwa.
Yanzu ake tafe.
Eh wallahi.
To madalla.
Sai dai kamar baka shaida fuskata ba ko?
Gaskiya gaskiya ne.
To ni baƙo ne.
Eh.
Kuma na ɗan tambaya a baya da ke ina son zan yi aure.
To.
Kuma gaskiya Da ke ni baƙo ne a nan ɗin, ban san wanne matan zan nema ba.
Eh.
Wannan dalilin yasa na yi tambaya, sai aka kwatanto min kai mai dalilin aure.
Gaskiya ne.
To shine na zo nake so a haɗa ni da mace wadda za mu yi aure da ita.
To masha Allah, sannu da zuwa. Ai dama gaskiya ne yadda kai tambaya an yi kyan kai, saboda ni kaɗai ne. Amma tambayar shine budurwa ko bazawara ko a'a juya ake da buƙata?
A'a, na fi son budurwa ko bazawara.
To.
Eh, banda juya. Sai dai ni babbar damuwa ta, gaskiya kamar yadda na gaya ma, ni a nan baƙo ne, ba wanda na sani, kuma iyayena suna nesa. To ban san yadda zan yi ba wajen gabatar ma da iyayen nawa idan har auren ya tashi za a yi.
Eh, wannan ai kar ka damu. Ai wannan kar ka damu, ba shine damuwar ba yanzu. Yanzu abu na farko shine a yanzu dai ban da bazawara a hannu. Ina da juya, ina da wata budurwa nan guda ɗaya. Amma wannan maganar da kake yi ta cewar baka da dangi a kusa, kar ka damu. Ai ni komai farashi ne da shi. Eh, ƙwarai da gaske.
Wato su kansu iyayen idan ana buƙatar su, kana ɗan ba da wani abu za a gabatar ma da su.
Ƙwarai da gaske, kowanne yana da farashi. Idan ƙanin uba kake so a kawo maka, farashinsa daban.
Na'am.
Ƙanin uwa kake so a kawo maka ko wanta, farashinsa daban. Duka dangin ka rankatakaf ma in ka biya zan iya haɗa maka har kaka.
Eh.
Amma duka kuɗinsu daban-daban.
Kai.
Eh, daga ɓangaren mata da maza. Ai haka muke yi, eh.
Lallai.
Ni abin da dai ai gaba ɗaya. Eh.
Eh, To ba matsala, yanzu zuwa almuro ɗin sai in dawo ko?
Yawwa.
Ina dai son dai ya zama dai mai ɗan hankali, kuma in son samu ne dai a ɗan samo min dai wadda dai ko farinta ne nata na kanta, ba bulitin ba.
To, kar ka damu, yanzun ma caji na kai wayata.
Eh. Yawwa.
Ai akwai su a waya fella fella.
A'a.
Eh, to a wayar ƙwarai, a wayar sai a nuna maka wacce ka ga ta yi sai ka dangwala.
Eh, kaga tun a nan zan iya zaɓa.
To da ka dangwala sai in kai ka kuma sai kai gani na ido.
To shagali.
Eh, eh, haka za a yi.
To shikenan, ba matsala.
Eh, To ba damuwa.
Na gode sosai. Na gode. Insha Allah zuwa anjiman zan dawo.
To na gode.
Eh, na gode.
Eh, na gode.
Assalamu alaikum.
To sauka lafiya.
Masha Allah. Allah ba mu alkhairi.
Sauka lafiya.
Madalla. Eh, to masha Allah, sai anjima.
Sai na ji ka. Alhamdulillah.
Yawwa.
Ai duk nan nahiyar ni kaɗai ne gam. Gawa. Alhamdulillah. Eh. Ai a Mamuda, ina gaya maka, wannan bawan Allah da kake gani ai baƙona ne.
Ai tun da na gan shi na ce wannan.
Gaskiya ne.
To Allah ya sa an samu wata budurwa can da na je na haɗa su. Eh, an je sun ga juna. Ya ganta ta gan shi. Eh, to wannan ai da nake ma magana shine Mudi na.
To shine kake bani labarin sa.
Shine wanda nake ma bayani.
Masha Allah. Eh.
Shi Mudi ai ainihin sa shine wanda nake gaya ma idan abun mun kai gaci to kuma shi zai samo gidan da za a zauna.
To shine kake bani labarin sa.
Ƙwarai da gaske.
Ƙwarai kuwa, ai Malam Bala nawa ne. Ai in dai gida ne duk kalar wanda kake so akwai.
Eh.
Sai ka zaɓa ka darje.
Masha Allah. Alhamdulillah.
Sai ka zaɓa ka darje.
Gaskiya ne.
Eh, to shi ne.
Alhamdulillah. Eh.
To haka abin namu yake. Shi Mudi zai samar da gida, ni kuma zan samar da mata.
Masha Allah. To alhamdulillah. Eh.
Kuma ai shi ma ɗin nan da kake ganin sa kwanan nan na gwangwaje shi da wata.
Eh. Ashe ango ne. Allah ya sanya alkhairi.
Amin ya Allah.
Allah ya ba ku zaman lafiya.
Amin amin. Amin amin.
Masha Allah.
Wato matsala aka samu.
Eh.
Can ta samu matsala da mijinta, ta zo maƙotana aka yi min bayani, shine na ga kai ai wannan da arziki a garin wasu gwanda a garinku. To shi ne nace da Mudi nawa ai kawai gaba ɗaya cikin sati aka gama komai.
Gaskiya ne. To ni ina ga komawa zan yi.
Haba, ai dafa duka aka yi.
To shikenan.
Eh, komawa zan yi. Yanzu abin da ya rage ɗin an samu gidan Tunda ban sani ba ko yana wahala.
To a bashi sallahun kenan.
Gida ba zai wahala.
Ba zai wahala ba ko?
Akwai su a hannu? To ka ji ma akwai su a hannu.
To shikenan, to sai mu yi waya da kai in an samu.
To.
Shi kuma wannan ɗin duk dai shirye-shiryen da ake ciki dai ma yi waya da kai.
To.
Eh.
To na gode.
Ni zan koma.
Na gode.
Shi ma za a mai ƙanin uban ne.
Assalamu alaikum.
Na gode.
Assalamu alaikum.
A eh, shi ma hakan ne. Amma ai na yi wa Sabitu magana. Na yi wa Sabitu magana. Kai kuma sai ka zo ko a liman ne. Eh.
Ai ba ai a gama kuma ba a bani.
A ai gani ne wai zaka mora ta san. Shi sa ka ji ban ma magana ba.
Duk da haka ne a cikin dangin nasa a saka
A cikin dangin nasa ko? To ba damuwa. Insha Allah.
Mam Bala.
Na'am.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
To alhamdulillah.
Eh.
Mam Bala.
Na'am.
Abin da ya kawo ni wajenka yanzu.
To.
Game da al'amuran da suka faru a baya.
Eh.
Magana ta gaskiya, ina so in shaida ma ni abin da ya kawo ni wajenka.
Eh.
Bincike ne ya kawo ni.
Bincike yallaɓai?
Ƙwarai kuwa.
Yallaɓai.
Ƙwarai kuwa.
Bincike?
Bincike. Kuma alhamdulillahi duk wani bincike da zan yi akan abin da na zo yi daga gare ka tun asali na samu. Na ga kamar baka fahimci abin da nake nufi ba.
Eh, bincike kace.
Ina so in gaya ma cewa Talatu da ka aura wa wannan abokin naka matata ce.
Matan Mudi Talatu?
Ita dai Talatu matata ce.
Ilaha illallah.
Ba sakinta na yi ba, daga zuwa zaman gida kawai wai na ji labarin an aurar da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To.
Wannan dalilin ne yasa tun farko na yi bincike na zo wajenka domin in tabbatar da abin da nake zargi. Kuma na tabbatar. Ka ga wannan wayar?
Eh, na
Duk abubuwan da muka tattauna da kai a baya ta naɗa.
Eh?
Hujjoji suna ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Saboda in samu hujjojin da zan yi amfani da su.
Yallaɓai, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. In aka aikata abu kan kuskure sama ake a sasanta yallaɓai.
A gyara?
Eh yallaɓai, na yi kuskure ranka ya daɗe.
Shi yasa nake ganin babu inda za mu zauna mu zaman sulhu da ku sai a kotu. Ita ce za ta zauna, in sulhu ne a yi shi a can, in ma menene duka mu yi shi a can.
Yallaɓai, wallahi tallahi ni a harkar nan fa ba wani abu na samu ba. Wallahi ba wani abu na samu ba.
To.
Kawai haka aka yi abun ƙandas wallahi.
Kai da a harkar haɗa auren ma kuɗi kake nema? Ana haɗa aure ne don a samu lada, amma kai kana haɗa aure ne don ka samu wani abu. Har ce min kake yi wai idan ina da buƙatar a haɗa min dangi za ka haɗa min, za ka haɗa min uba, za ka haɗa min uwa, kuma farashi farashi ne. Ni dai na tara hujjojina, kuma ka saurari kirana, mu haɗu da kai a kotu.
Yallaɓai.
Ka saurare ni.
Yallaɓai. To. Na fito da kai ko? Ah, Mudi. Mudi, ka san ƙaddara ba ta wuce ranarta. Kai. Wallahi Mudi na rasa ta ina zan fara.
Sai jajantawa kake, mutuwa aka yi ne?
Ai da mutuwa ce sai kai tawakkali ka ce lokaci ka riska.
To me wata asara kuma aka yi?
Mudi, tamu fa ta same mu.
Man Bala, ni tamu ko taka ni me na yi?
Mudi, ina baƙo da muka yi
To, mai neman gida.
wanda za ka samo wa gida.
Eh, buƙatar gidan ta taso kenan.
Ci gaba da addu'a muna tasbihi Allah ya sa ba DPO ba ne.
DPO, ka ci kuɗin shi ne?
Na ci ko muka ce.
Ni da ban ci ko sisi na shi ba, me zai kai ni ruwa?
In taƙaice ma ban tambaya ni Mudi. Ina Talatu matarka? Billahi lazi matarsa ce kuma da aurensa aka.
Eh?
To ban da abin ka kai ma in ma matar shi ce tunda ya sauta me ya nashi a ciki yanzu matata ce ai.
Wa ya gaya maka ya sauta? Ashe wai da aurensa Talatu ka aure.
Auren da aurensa?
Da aurensa a kanta. Wato daga ganin gida. Daga cewa za ta ganin gida. To yanzu dai ni.
Dole ka ce tamu ta same mu.
Tamu ta same mu Mudi. Yanzu dai ni nan kaga kai kuna tare da Talatu ko ba haka ba? Wallahi ni dai na tuna akwai mijin kakata a Kacako.
Eh.
Wallahi zan yi Kacako.
Kai Kacako ka bar ni a ina?
A'a, to kai ba kana tare da matarka ba?
Matata ko matar wani yanzu fa kake ban bayani.
To
Ma fa matan nan za ta ci mutuncin mu in dai al'amarin nan ya tabbata haka ne. Wallahi ta cika 'yar iska.
Abin da nake roƙonka ku yi magana ka samu ka karɓi takarda ka riƙe mana.
Ai dole.
Duk maganan nan da muke Mudi muke tare da shi ashe rikodin yake.
Lahu ala raja'ihi laqadir.
Wallahi rikodin yake. Dan haka ni fa yanzu ka ga mai gatari wallahi ina jin ta mai gatari zan.
An bala ai duk rigimar da wallahi kana ciki tunda ni dai kai ka haɗa ni da waye ubanta ne?
Ni ne. Amma ubanta ai ba mijinta ba ko?
In ina ciki kai ma kana ciki. Mu dai ba abin hankali yanzu ni zan je in tuhuma.
Mudi kana ruwa.
A samun jaye.
Wallahi kana ruwa.
Kai akwai matsala. Bari in je in ji.
Mai gida ya ake ciki ne? Ya na ga gaba ɗaya ranka a ɓace hakan nan kana ta wani ɓata rai kana ta ban gane maka ba.
Ba komai.
Da komai mana ka faɗa min. Haka kawai dai ba za ka dinga ɓaɓɓata rai kana abun nan ba. Dan Allah akwai abu ka faɗa min.
Ni wai in tambaye ki mana.
Tambaye ni.
Wai menene me ya raba ki da tsohon mijinki?
Wannan wace irin magana ne kuma? Eh, me ya raba ni da tsohon mijina kuma? Menene ya kawo wannan tambayoyi don Allah?
Ya zan miki tambaya ki dawo min da tambaya bayan baki ban amsar tambayar da na miki.
Me ya raba ni da tsohon mijina? Ya sake ni mana.
Ya sake ki?
Ya sake ni.
Na ji ya sake ki, akwai shaida?
Ina da shaida.
Akwai shaida?
Akwai shaida. Mai gida to ka gaya ka faɗa min mana.
Ba shi kenan. Akwai dai shaida ko?
Akwai shaida. Me ya faru mai gida?
A'a ba komai, ina zuwa.
To a da lafiya.
Ina sa.
Allah ya tsare. To me ya faru? Ni fa na gaji da wannan abun fa. Ni na gaji da wannan abun. Eh mai gida ka zo kana fishi-fishi idan na tambaye ka ka ce ba haka ba kana jin jita-jita na mutane. Ni gaskiya na gaji da wannan abun. Na gaji da wannan abun, ka gaya min menene kake zuwa kake wannan fishin ne? Eh me dalilin wannan fishi? Ni ka faɗa min kawai domin ni na gaji da wannan abun, gaskiya ni na gaji da wannan abu. Ni na gaji da shi. Na gaji gaskiya ni na gaji.
Ni ban ce Ni da ake ban ce na gaji ba, ke kike da bakin ma da zaki ce min kin gaji ko?
Ni na gaji.
Duk abin da kike ke ba ma ki san me kike ba kenan ko?
To me na yi? Sai ka faɗa me na yi.
Ba ki san me kike ba.
To ka faɗa me na yi.
Shi ki a bari sai in fito miki a mutum tunda hakan kike so. Abin da aka binne duk daren daɗewa in dai na rashin gaskiya ne sai gaskiyar ta bayyana. Malam Bala ya same ni ya gaya min ya haɗu da tsohon mijinki. Kuma tsohon mijin nan naki ya tabbatar masa da cewa shi fa bai ma sake ki ba.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mai gida. Kana bari mutane za su haɗa ni da kai a waje. Ka daina jin jita-jita wallahi tallahi. Wannan magana ai ƙarya ne. Ya kake jin maganar mutane a waje ne? Ni ba na son wannan abin gaskiya. Wannan magana ai ƙarya mutane suke sai su haɗa ni da kai faɗa. Saboda Allah. To ni gaskiya ma za ka daina fita.
Wani ƙarya?
Ni zaman majalisar nan ma ni ba na son shi wallahi.
Tunda tubani ne ni sai ki ɗaure ni a gida.
Ni za ka daina fita. Wannan zaman majalisar ba na son shi don ba za a haɗa ni da kai ba.
Eh, sai ki ɗaure ni a gida tun daga tubani ko? To baki isa ba wallahi. In ban fita ba ya za in san inda gaskiya take? A ƙudin da ne ni. In daina fita ki ci karanki ba babbaka.
Mai gida har ka bari yanzu wasu su shiga tsakanina da kai? Eh, har za ka je kana jin jita-jita a waje?
Ni fa wannan abu fa ya fa faru fa. Abba mai gida, ya kake so wasu su shiga tsakanina da kai ne saboda Allah? Eh? Wannan magana ƙarya ne.
Ya faru Ya faru, ina hujja?
Akwai hujja mana. Ka daina jin wa'annan, ka daina ma, ni ba na son ma kana ma zaman majalisar nan, ba na son fitanka, ba na so kana fita waje. Gaskiya. Saboda ka fara jin jita-jita yanzu.
Assalamu alaikum. Ai kasuwa ce ta kyau na yau miki sayayya, riƙe nan ki gani. Wannan sa ma ne aka ɗinka. Magana ta gaskiya, an ce wai amarya ba ta laifi. To ni gaskiya kin yi min. Ya zan kawo miki sababbin kaya amma fuskar ki maimakon ta fara kuma sai in ganki kin cirkune.
Kaga dama kayanka ba su saba da hannuna ba, ga abin ka ne.
Wai ku dan Allah mata me ke damun ku ne? Me mutum zai muku ne dan Allah ya muku ganinta?
Leshin kamfanin Peace Classes. Kalli nan.
Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanon Dabo.
Classics akwai kayan sauƙi.
Tabbas kin fi ni gaskiya. Leshin Biz Classics ƙarshe ne. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.
Lesi na Thailand ku je.
Mu tafi.
In za ku je Biz Classics.
A'a, me za ki? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli.
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.